Wani business partner dina. He tried to fuck up with me. So I want him to teach him a lesson, you guys. That is why I'm sending a woman from South Africa. Meet me in my restroom. Tony. Yeah. Hurry up. Make sure you meet me in my restroom.
Na rasa abin da yake damuna. Wai daga aikin yaro kwana 3 na neme shi na rasa. Tun laifin ku ne wallahi.
To yanzu kai ma banda abin kamar yanzu ka ɓatar musu da yaro, ba za ka je ka gaya musu a halin da ake ciki. Na ce ka je ka samu mahaifiyar yaron nan ka gaya masa, ka ce ga a halin da ake ciki ka ki.
To yanzu idan na je sami iyayen yaron nan in ce musu me? In ce musu me?
To yanzu zaman da kake me amfanin sa yanzu ba za ka iya zuwa ka je ka gaya musu ba, ko ma wani hali ko mutuwa yau ba za ka je ka gaya musu ba.
Ke ba za in je ma kawai je.
A haka za ka tafi?
To, Tanko, yanzu a ce saboda Allah da Annabi duk sa'anninka a ƙauye ba wanda bai aure ya haihu ba, amma kai saboda zaman birni ya sa ka ƙi ka fidda mata kai aure.
Awa, ai sai na gama karatu na, in mutum bai gama karatu ba ya digiri, ai yaushe mutum zai aure yanzu? Ai ganganci ne.
Allah sarki, ba kwa tuna mutuwa dai.
To ya ban da abin ki magana karatu ba shine fa a gaba. Talabul ilmi ala kulli muslimin wal muslimatin faridatu. A kowane ɓangaren ilimi kiga yana da amfani, ka ishi tukunna ka zama geji sai kai aure.
Allahu akbar. Haka fatan ka ga ɗan jikan ɗan ɗanka kai ma? Amin alaikum salam.
Malik,
Maraba maraba.
Yawa, ina gajiya.
na gajiya.
Hajiya, ina wuni?
Malik lafiya lau, ina gaji. Ya na ga kai kaɗai?
Hajiya, ina ta tara ɗin wayar ku ne na ga shiru, shi ne nace bara in zo in duba dai in gani.
Ai waya in gaya maka tunda aka ruwan sama shikenan ta mutu. Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina Bello yana mota?
Hajiya, wannan shine yau tun kimanin kwana 3 kenan wallahi.
Eh, me?
Ban gan shi ba. Shi ne ce bara in zo in duba in gani ko yana nan.
Bello?
Eh, wallahi.
Kwana 3 da banka da shi? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malik, ina ka kai mun Bello?
Na'am. Wallahi ba.
Ka siyar mun da ɗa?
Wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na ai zama bai same ka ba. Maza maza ka tafi.
Kayan kamun da ka kai shi gidan yankan kai ka siyar?
Wallahi ba.
Barawan mutane! Ga barawan mutane! Ba kai saka tafi mun da Bello ba! Barawo!
Zama bai same mu ba.
Barawo!
Salamu alaikum.
Me yake faruwa da kwantar da hankali? Menene faru?
Ɗayan wani na kawo ana ce mishi Malik. Rimi rimi ya zo gida na tafi da ɗana Kaduna ita ta sama masa aiki. Suka tafi a kwana biyu kuma ya sake dawo wai bai ga Malik ba.
Malik.
Malik Ahmed. Ka bani yan sanda mu je a taho da shi.
Eh, amma shi ya ja wannan hadarin mota.
A wannan kisan kai ya kashe min ɗana.
Ya na yi Malik ne? A ɗauko shi da mu gani.
Malik ɗin shi wani yana nan wani tsigi tsila haka wani kan shi kamar kan biyo.
Ko dai wancan kan
Yo Allah, yo Allah, na shiga. Wayo. La ilaha illallah. Kenan Bello nake da shi. Wallahi shi ne. Wallahi la ilaha illallah.
Zo mu.
Ta yi kuɗi da ɗana.
A wannan mata ce ta kawo ƙara. To shi kuma daman akan abin da muka kama shi saboda asibiti da su. Kuma ta ce ya sace mata.
Shi ba accident wanda ya samu aka kawo.
Shi ne ya labai.
Wannan ya kai min kan ɗaya ya ɗaukar min ɗayan labai.
Ya
To abin da za ka yi, ka ba ka takarda na mutane, shi ma ka takarda na mutane, amma ka yi translation na shi.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Ya rubuta statement.
Ban iya rubutu ba. Wayo Allah.
Shi ma ka ba shi rubuta, amma ka yi
Allah na. Ba ni ban iya rubutu ba rubuta. Allah na. Ni kenan sanda na mallaka.
To na gode. Yallaɓai sannu, ina yini?
Lafiya.
Na gajiya. Yallaɓai, ni ce matan Malik.
Malik?
Eh, Malik Ahmad ba?
Okay.
Yallaɓai, na zo ne akan magana shi, ba yadda za a yi yallaɓai yanzu in samu ganin shi.
A bayan nan na yi.
Ba za a iya ba da belin shi ba?
A beli? Ina, ai wannan magana ya wuce beli.
Yallaɓai, me yayi? Ba accident yayi ba, ba zan samu belin shi ba?
Ba accident ya samu accident ya kashe wani kuma ya saka kashe wani.
Ya me? Ai yallaɓai, ni ban san shi da kisan kai ba, yallaɓai wa ya kashe? Motar ce ke sayarwa yallaɓai, ni ban san shi da kisan kai ba, dan Allah na Annabi yallaɓai.
Kin san wani da aka ce mishi Bello?
Na san shi, ai ƙaninsa ne.
An kawo kara cewa ya kashe Bello.
Ya kashe shi, yallaɓai, ai ƙaninsa ne ba ɓata yayi. Yallaɓai, na Allah na Annabi a taimaka min a fito min da shi in gaishe.
To shi kenan, Bello din ma baya a shi Malik dan baya nan ma yakuna an kai shi a prison yard ne.
Dan Allah yallaɓai, yanzu ba hanyar da za a yi. Abba, na yi iyakacin ƙoƙarina, na rasa yadda zan yi. Sun je sun kulle shi kuma aikensa fa kawai daga aike ya ɓata har ya duba ya an yi bincike iyakacin bincike bai same shi ba. Amma yanzu sun kulle shi kuma ɗaukaka ƙara za su yi kotu za a.
To wai shi Malik din ne ya je gida ya taho da yaron nan ko yaron nan ne ya taso ya zo ya same ku a gida?
Shi ya je ya ɗauko shi.
Kin ji wata azaba.
Kaddara har cikin gida ta zo ta same ka.
Ina raba mu da ita.
To, a Hassana, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko?
Wannan harka dai ta shari'a ce, kuma shari'a sai an haɗa da lauya. Saboda haka ina da lauya, zan je in same shi in masa bayanin duk abin da ake ciki. Kin ji ko?
To Abba, a taimaka da
Na tabbatar zai ɗau mataki a kai. Zuwa wajen gobe za ki ga wataƙila an sako shi.
To ban da batan basira ma, Alhaji, irin na mutanen mu, ya za ka batar da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya?
A'a, ai ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Ai ɗan uwa da ɗan ƙani suke. Inda ma rigimar ta taso kenan.
Shi ne wa ainihi na ɗan uwan baba ba ɗan uwan baba
Eh, to ai shi yasa za a yi zargin wani abu sai a zaci da zuciya biyu ya je ya ɗauko shi, yana da niyyar yi masa wani abu ne. Na farko kenan, kuma zuwa da ya ɗauko shi shine. Kin gani? To, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ya haƙuri, ba komai. Kai, za mu je masallacin ne? Ai ka ji tsaye ka kai. Kai kiwon tsiya. To ni zan tafi masallaci in barka.